Babu shakka dai lamari a arewacin Najeriya na ci gaba da ƙara ɗaukar sabon salo, musamman akan abin da ya shafi al'amuran tsaro, wanda a yanzu haka halin da ake ciki dai wasu sabon 'yan wato ta'adda ne suka bayyana a yankin jihar Nasarawa, kamar yadda gwamnatin jihar Nasarawa ta bayyana cewa a yanzu haka halin da ake ciki dai wasu sababbin 'yan bindiga sun bayyana wanda ake ce musu wullo-wullo, wanda ana kyautata zaton cewa sun fita ne daga cikin jikin wato 'yan ta'addan Boko Haram masu iƙirarin jihadi da ke yankin jihar Maiduguri, Neja da sauran waɗannan yankuna, wato yankin gabashin Najeriya. To babban abin ban mamaki shine mu tuna da maganganun da aka yi a kafafen sada zumunta gaba da abin da ya shafi zuwan ƙasar Isra'ila. Zuwan ƙasar Isra'ila yana da musabbabi da assasa wasu abubuwa sababbi da dama za a gani, kamar yadda masana sun faɗi, musamman waɗanda suke sani da fashin baƙi da kuma wato sharhi akan abin da ya shafi al'amuran yau da kullum, musamman abin da ya shafi yankin Gabas ta Tsakiya. Mun san irin abin da wato Dr. Abba yake yawan faɗi wato akan abubuwan da ya shafi shigowar ƙasar Isra'ila. A bayyane aka bayyana cewa ƙasar Isra'ila da ƙungiyar wato wa'innan USAID ɗin za su shigo cikin yankin arewacin Najeriya. Kuma an sani ƙungiya ce wadda ba ta da asali na haƙiƙar wasu abubuwa in ban da wato ya wuce ɓarna da kuma assasa abubuwa mabambanta na fitina a ɗaukacin al'ummar musulmai. Wannan sananniya ce a wajen dukkanin al'umma waɗanda suke masana abin da ya shafi harkar tsaro. Bayan haka nan za su ƙulla wato ƙulleleniya na abubuwa da dama, wanda hatta matsalar da ta shafi yankin jihar Kano da irin abubuwan da ake yi da kuma faɗa da ake ƙoƙarin ƙara ƙullawa, ake ƙara tatse ko kuma ake ƙara wato me ake cewa, me ake ce mishi da Hausa, taɓe igiya ko kuma me ake ce mishi, talewa na wato roba. Kamar ka ɗauki roba, wancan ya riƙe can, wancan ya riƙe can, kuna ja, kuna ja, kuna ja, za a kai matakin da za ta tsinke. To wannan matsalar da ta shafi wato taɓa darajar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma da ake yi, duka yana da alaƙa da yunƙuri ko shiri na ƙasar Isra'ila domin su riƙe wata gaɓa da suke ganin za su rusa ƙasar. Dama daga cikin shiri ko kuma al'adarsu shine su haɗa ku ta cikin kowane ɓangare. A can ɓangaren matsalar tsaro yana can yana ta ruruwa, musamman abubuwan da ya shafi yankunan, yana nan abun babu daɗin ji. A can ɓangaren kuma sarakuna ne ake ta haɗa rikici tsakaninsu da gwamnoni. A can ɓangaren kuma malaman addini ne suke ta rikici. Wani ɓangaren kuma a'a, talakawa ne da 'yan siyasa ake ta rikici saboda matsin tattalin arziki da kuma matsi da ake fama da shi na matsalar rayuwa. Haka zalika ɓangaren abin da ya shafi sana'o'i, talakawa babu sana'a, kowa bayi da cikakken abin da zai ci ma, ballantana kuma a ce wato ana iya yin wani abu na wato zaman lafiya. To don haka mutane ko'ina an ruɗe. Dama yana daga cikin shirinsu shine ruɗe ƙasan, ya kasance in an fara rikicin za ka ga babu wata ƙofa takamamma da za ka iya riƙewa ko za ka ce nan ne hanyar sulhu ko nan ne hanyar tattaunawa. Babban abin wato dubawa shine shirin da aka yi shiri ne ta ƙarshen ƙurewa ta rikicin da ba za ta taɓa iya yiwuwa ta iya samun wato asali na gyarawa ko na sasantawa ba. Misali, idan ka kalli wasu ƙasashe za ka ga 'yan tawaye suke fama da su, faɗa ce da ya shafi ɓangarori guda biyu kacal. Faɗa ne tsakanin masu adawa da kuma gwamnati. Ka ga ɓangarori ne guda biyu, sasancin shi mai sauƙi ne. Wani kuma a'a, za ka ga faɗa ne tsakanin gwamnati da talakawa, sasanta shi da shawo kan shi mai sauƙi ne. Wannan to faɗa ce tsakanin kowace gaɓa da kowace gaɓa, sai da aka yi gutsu-gutsu gutsu-gutsu da ita aka samar mata da wani mummunan wato ainihin rikici, wato rikici aka haifar mata da mummunan rikicin da ba za ta iya yiwuwa a cikin ƙanƙanin lokaci a iya shawo kanta ba. Kamar yadda na gaya muku, ɓangaren malaman addini suna can suna rikici, babu ƙaunar juna. Za ka ga tsakanin ɗan Izala da ɗan ɗariƙa da ɗan Shi'a ba wanda zai iya cewa yau yanzu matsalar da take faruwa a Zamfara, Sokoto, wane ne, duka bata dame su ba, ana ta zubar da rayukan mutane. Ba su taɓa cewa kai, yau bari mu zo mu tattauna, mu zauna mu shawo kan matsalolin da ke damun mu a yankin arewacin Najeriya nan ba. Sai da gwamnati ta sa kuɗi ta fara ba su 'yan kuɗaɗe, wai sai ga su wai ana so a yi sulhu da 'yan ta'adda. Duk matsalan da ake fama da shi ba matsalar su ba ne. To haka zalika in ka koma ɓangaren wato yankin kudancin Najeriya da arewacin Najeriya, nan ma ba zaman lafiya, kowa akwai adawa.
In ka zo arewacin Najeriya ma, 'yan yankin gabas ta tsakiya suna rikici da 'yan yankin wato yammaci. Haka zalika shi ma dai in ka koma kuma jihohi jihohi, za ka ga sarakuna da 'yan siyasa ana ta rikici. Wannan zai sa idan rikicin ta kama ka rasa cikakken ina ne ko wato kaman misali ka sa bam ne a can, ka sa bam a can, ka sa bam a can, kuma suna kusa da juna. Idan na can ya tashi, can tashi zai yi, in na can ya tashi, can tashi zai yi. To haka zalika idan har abubuwan da suke wato matsala ce da ta shafi ƙasa, to za ka ga ana cinna wa ɗaya wuta ta kama na gaske. Yanzu misali matsalar ƙabilancin nan da za ta kama da kyau, to billahillazi har faɗan malaman nan da ƙungiyoyi da kake gani kamawa za ta yi. Faɗan sarakuna kamawa za ta yi da gwamnoni. Za ka ga rikicin ya ƙazanta. To sai ka rasa, to sarakuna ne za a sa a gaba su zo su gyara wannan matsalar, su sasanta matsalar ƙabilancin nan, ko a'a masu ƙabilancin ne za su natsu su bar ƙabilancin da yaƙin da suke yi su zo su sasanta sarakuna a zauna lafiya, ko a'a talakawa ne, rikicin da talakawa da 'yan siyasa ke yi da su, su ne za su tsaya su zo su sasanta wancan rikicin, ko ya ka kasa gane ta ina za a wato shawo kan asalin matsalar. Wannan shine dalili. Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace.